Na gode, Kabiru. To kashi. Kuna bisa Hausar mu TV, Sahara FM da Al'umma TV. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Kuma na da shakka a daidai wannan lokacin a ko'ina an daidaita komi da komi domin a ji abin da nake ɗauke da shi. Saboda kusan to kaji. Kowane mako ina da shiri biyu a bisa kan wannan tashoshin da na gaya muku. Wannan shirin shine na yanzu to kaji da shirin filin muluran magane na ranar asibiti Subdu. Kamar yadda muka saba dai, wato manajar Hausar mu TV shine kan jagorancin wannan, ya gaya muku kanin abin da zan tattauna bisa kansu. E lalle, a lokacin da shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya juyin mulki, ya naɗa gwamnati. Da ya naɗa gwamnati, ya sa prime minister wanda aka ya sa ya zaɓo ministoci. Wannan ministocin da aka aza su tun shekara ta 2023 a watan Julai da aka yi juyin mulki. Abdurrahman Tchiani ya ba kowane daga cikinsu wato abin da ya kamata su yi. Kowane daga cikinsu yana da kundi a hannunsa wanda a ofishin ministan naka ga abin da ya kamata ga abin da ya kamata kai, ga abin da ya kamata kai. Aka ba kowa aikinsa. Kun san idan kana jagora ka ba wani aiki, ai dole ne ka ce mishi to ni ga abin da nake so, ga abin da nake fata ka yi, tunda ni na naɗa ka, kuma da na aza ka a ofishin wannan ministan na san da za ka yi aiki kaza, kuma ga manufar gwamnatin da nake jagoranci. To yanzu bayan da aka wuce fiye da shekara ɗaya maza fiye da shekara ɗaya, wannan shirya kana da farko da gidan talabijin na jamhuriyar Nijar, wato talabijin ta gwamnati wadda ake ce ma RTN, ta fara daga bakin jiya da dare karɓar dukkan waton ministoci ɗaya-ɗaya domin kowane daga cikinsu ya zo ya yi raskwana, ya faɗi sakamakon aikin da ya yi wanda Cani ya basa, menene a ciki ya yi, wani amfani aka ci, wani kuskure aka yi, menene kuma manufa nan gaba. Ministan farko wanda ya zo a jiya a gidan talabijin, saboda shine na ɗauko, saboda ministocin koda sun zo ba dukansu zan ɗaukowa ba, a'a, saboda wannan da ya fara a jiya, saboda abin ya tafi daga shafin galaba, ya cancanta da prime minister ya fara, amma aka ce a prime minister shi a ƙarshe zai yi. To kun san bayan prime minister, waton General Modi shi ne shugaban waton sojoji, ministan tsaron ƙasa, shi ne a jiya ya zo gidan talabijin na jamhuriyar Nijar. Ku gafarce ni jama'a, wani irin sanyi ne ake nan Amurka wanda muna cikin kankara. Eh, kuɗin mana gafara wani lokaci idan muna magana. Wallahi Allah muna cikin wata masibar, wata kankara aka mana kwanan nan wadda bata da iyaka. Ko da yake Allah ɗaya gari banban, wani wuri gobara ake, munan kankara ake zuba mana. Zan dawo bisa kan wannan. Ministan tsaron ƙasa, 'yan sharidu sun masa tambaya. Ka gaya mana irin ababen da aka yi a ofishin ministan tsaron ƙasa a tsawon wannan shekara da ta wuce ta bara. Wato minista Modi da ya fito ya faɗi irin ababen da aka yi. Na farko, abin da ya faɗi yana da ban mamaki. Ya ce a shekarun da suka wuce, musamman shekara ta 2023 kafin a yi juyin mulki. Ya ce wallahi kafin a yi juyin mulki sojojin ƙasar Nijar ba sa da hannunsu da ƙafafunsu a cikin al'amarin tsaron ƙasa. Ana nan tsaron ƙasar Nijar yana cikin tabar-tabar. Menene ake nufi da tabar-tabar cewa minista? Ya ce su sojoji na jamhuriyar Nijar wallahi ba sa da ƙarfin yin komai da komai, alhali suna da kaya su tafi su yaƙi, amma a'a, an dabaibaye su a cikin gida.
Wannan dabaibayewa ta zo saboda maƙwabtaka da sojojin ƙasar Faransa. Makasudin su ne ke tafiyar da al'amarin tsaron ƙasar Nijar kafin a yi juyin mulki. Ministan tsaron ƙasa ya ce wannan al'amari ya sa sojojin Nijar akwai ƙwararru a cikinsu, amma ba sa iya yin komi saboda komi na hannun sojojin ƙasar Faransa. Abin ya kai inda yake. Har ya kai inda ya ce ai kowane lokaci sai a hoto a gaya ma 'yan Nijar cewa ai jamhuriyar Nijar lafiya muke, mu mun sha bamban da sauran ƙasashe makwabtanmu. Minista ce wannan lokacin an wuce shi. Ya ce a yau sojojin ƙasar Nijar su ne ke tafiyar da al'amuran tsaron ƙasar Nijar, kowa ba wanda zai sa bakinsa a ciki ya ce ga abin da za ku ga abin da za ku yi. Saboda wannan abin shi ya dabaibaye su. Mafari kenan ba a san abin da ake ciki ba. Sai ka ga 'yan ta'adda sun tashi. Suna da labarin inda sojojin Nijar suke. Sai su kai musu hari. Abin da ban mamaki a lokacin. Ana ji ana gani. Sai a zo a faɗa ma sojojinmu kawai an san lokacin da suka motsa, an san inda suke komi. To ministan tsaron ƙasa a jiya ya faɗi ya ce wallahi lazi wallahi Allah. A shekarun da suka wuce ba ma da labarin komi, ba mu ke tafiyar da komi ba. Waɗanda ba su san al'amarin tsaron ƙasa ba ma su ke sa bakinsu. Su ke cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Abin ya kai tabar-tabar. Al'amarin tsaron ƙasa a Nijar ya zamanto tabar-tabar. Haka minista ya faɗi. Amma kuma ya ce, ai idan kiɗi ya sake rawa za ta sake. Da aka yi juyin mulki yanzu, aka sake duba wani irin matakai ya kamata a ɗauka, aka yi raskwana, aka duba, aka tsaida matakai. Yanzu muna da hulɗa da waɗanda suke kama mana bayan da muka yi watsi da waɗanda suka mana makirci. Bayan da muka yi watsi da waɗanda su ne makasudin abin da aka mana, ɓannar da aka mana, rishi da aka mana, gawawwaki da ke gare mu. Ya ce a yau muna da babbar hulɗa da ƙasar Turki. Muna da babbar hulɗa da ƙasar waton China. Wai fa China wa? Ni ban da ni ba sani. Ashe China ma tana da wakilin al'amarin sojoji a cikin a Yamai. Ya ce muna nan kuma da ƙasar Iran. Ya ce ƙasar Rasha ba abin mamaki ba ne ai. Rasha tuntuni muna aminci da ita. Sai kuma ya ce akwai ƙasar waton Masar, Egypt. Wannan su ne sabin hanyoyi wanda yanzu ofishin ministan tsaron ƙasa ya ɗauko. Muna hulɗa da ƙasashen nan saboda sun ba mu daraja. Sun san manufarmu. Ba sa mana makirci. Muna son kayan yaƙi sai mu ba su kuɗi su ba mu kayan yaƙi. Ba da ɓane ba wanda muke hulɗa da mutane wanda suke mana makirci. Wannan ƙasashen su ne muke amfani da su a yanzu. A tsawon shekarun da suka wuce, shekara ɗaya da ɗayan watanni da suka wuce ya ce. Ya ce a yau da yake magana kowace ranar Allah, kowace safiyar Allah, soji 800 ne suke filin daga. To kashi. Muna da soji 800 a filin daga kowace safiyar Allah a wurare daban-daban. Bayan da a shekarar da ta wuce aka ɗauki sabin matasa 2,200. Aka horar da su, aka sa su hanya ta tsaron ƙasar nan. Minista, kun san abin da nake so ku gane da shi, to kashi. Ministan tsaron ƙasa ne ke faɗi a lokacin da na duba wannan watan hirar da ya yi baya fitowa pripalo saboda akwai sirrin al'amarin sojoji bila kun san mu a sojojin Nijar akwai wani sirri da ba a hudowa. Bai huto ba yake gaya ma 'yan jarida sun tambaye shi amma bai hutowa wani abin ya faɗe shi. Akwai wani sirri da ba a iya faɗi.
Baya iya faɗi. Ya ce mun samu mun saye makamai. Akwai makamai na ƙasa da na samaniya da muka samu muka saye a shekarar da ta wuce. Minista ya ce wannan kayayyakin da muka saye sun kama mana ƙwarai da gaske, amma kuma to kashi jama'a, akwai wani ɗan labari da ya ba da. Saboda ya ce a lokacin da aka sa mana takunkumi, ya ce an ce takunkumi ya ƙare, ya ce wa jama'a to kashi takunkumi bai ƙare ba. A daren jiya da ya yi magana a talabijin, ministan tsaron ƙasa ya ce ma 'yan jamhuriyar Nijar, a yanzu da nake muku na magana muna da motocin yaƙi, vehicle blende, irin motocin nan wanda ko ka sa musu harsashi bai musu komi. Muna da guda 100 a port na Benin, a ƙasar Benin. Ya ce bai san ba don menene Benin ta hana mana su a aiko mana su, suna can an hana su. Motocin yaƙi blende guda 100, minista ya faɗi a daren jiya. Muna da jiragen yaƙi da muka saye kuma su ma ana nan an tsare su, amma ba a Benin ba, a wata ƙasa ta Turai. Minista ya ce to kashi an tsani jamhuriyar Nijar, an tsane mu, ba a ƙamnar mu. Yau gashi ƙasa mu makwabciyarmu, muna da motocinmu na yaƙi na sojoji, an hana mana su saboda mu Allah bai ba mu teku ba, Allah bai ba mu ruwa ba, bai ba mu wannan ruwan ba. Jiragen ruwa ne muke amfani da su su zo ƙasashe makwabta a kawo mana. Suka zo wannan motocin namu 100 suna nan a Benin, Benin ta hana. Ya ce bai san ko me yasa ba. Su kuma Turawa su ma jiragenmu suna can mun saye, ya ce ba bashi. Wallahi ya ce ba bashi, mun biya cash. Amma jiragen an hana mana su. Shi ne minista ya kira ga 'yan Nijar. Ya ce mu tashi tsaye, ku tashi, an tsane mu ne, ba a ƙamnar ƙasarmu. A lokacin nan ne ya faɗi matsayin jamhuriyar Nijar a ƙasashen Afirka. Ya ce ba za a ƙamnar mu ba, saboda abin da mutane ba sa tsammani. A tsawon shekara, shekara kwanaki nawa ke akwai? Kwana 365. Ya ce a kwanakin nan kaf Nijar na da rana. Rana kuma babban arziki ne a duniya wanda wasu ƙasashe suke nema ba sa samu. Ni yanzu gani nan, ni yanzu nan abun nan sai da zafi cikin ɗakin nawa studio inda nake magana. Waton karkara ce, kankara ce waje, sanyi da komi, ba ranan ma ba ma samun ta a kwanan nan. Ya ce amma Nijar a tsawon shekara kaf akwai rana. Ya ce babban arziki ne. Na biyu, ya ce Allah ya ba mu wani abu wanda wasu ƙasashe ba sa da. Shi ne in ba ma da ruwan teku, muna da ruwan ƙasa. Ruwan ƙasa da adda kwai a jamhuriyar Nijar babu su a ko'ina a Afirka. Ya ce ba ya ma ɗauko zancen wani arzikin man fetur da Allah ya ba mu, da wani waton wata zinariya da uranium. Ya ce uranium shi ke tafiyar da duniya, duk yaƙin da ake a duniya, ababen da ake a duniya da uranium ake yi. Ya ce to sabilin haka ne ake tsantsanin mu. Ana tsantsanin mu, ana so a gurfanar da mu. Hakan ministan tsaron ƙasa ya faɗi. Ya ce haɗin gwiwar da muka yi da ƙasashen Mali da Burkina, ya ce babban nasara ce aka yi. A lokacin da wato shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da sauransu suka gama kai suka ana so a kama na hari. Mali da Burkina suka tashi suka ce idan kuka taba su za ku ganin mu. Ya ce wannan haɗin gwiwar a yau ta kai inda ta kai, an girka babban kamfanin haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku wanda ke kumshe da soji guda 5,000. Sojojin nan 5,000 kuma suna da 'yancinsu, suna da wato suna tafiyar da al'amuransu daban, kuma suna iya zuwa a ko'ina a cikin wannan ƙasashen. Daga bakin iyakar jamhuriyar Nijar har zuwa iyakar Murtani. Daga iyakan Mali ta Murtani, daga can ana iya zuwa har iyakan Libi. Wato tsawon ƙasashen IAS. Ya ce kuma wannan sojojin an sa Kayan aiki za. An sa musu administration ta kirki wadda za ta tafiyar da su. Wannan duka domin mu tsaida makircin da ake mana. Makircin da ake nan ana mana, ya ce. Ya ce kuma abin baƙin ciki a shekarun da suka wuce. Ya ce Nijar na da manyan sojoji, officer na soji, waɗanda suka yi karatu a ƙetare, suka komo gida suna da ilimi, amma da suka komo gida sai aka sa su wantare, ba wantare ba, aka sa su, wato ba a ba su 'yancin su tafiyar da aikinsu, saboda a lokacin da suka zo, komin ilimin ka kai ofise na soji, ba za ka yi magana ba saboda Faransa ke tafiyar da komi da komi. Ya ce muna da masu ilimi, muna da lieutenant, captain, commander, colonel, general da suka yi karatu ba iyaka wanda suka iya komi. Ya ce a yau, billahi lazi, su aka ba wuka, aka ba nama. Su ne a yau ke tafiyar da al'amuran tsaron ƙasa a jamhuriyar Nijar. Tchiani ya ba su wannan. Minista ya faɗi a daren jiya. Ya ce a yau muke tafiyar da komi namu, wata ƙasa ba ta ce mana ga inda za ku, ga yanda za ku yi. Minista a ƙarshe ya yi kira ga 'yan Nijar cewar mu darajanta iyalin bayin Allah matasa wanda suka rasa rayukansu domin care waton darajar jamhuriyar Nijar, tsare tutar Nijar. Ya ce wannan abin ya kamata mu duka 'yan Nijar mu yi la'akari da shi. Bai kamata ba a yau mu rufe ido. A lokacin da muke magana, yaranmu ne, ɗiyanmu ne, wasu suna filin daga. Wason ɗiyan wasu ne. Mu ba su daraja, mu ba uwayensu daraja, mu kula da su, saboda sun sa ransu, sun ba da ransu domin tabbatar da 'yancin Nijar. To kashi. Wannan shi ne abin da minista ya faɗi a jiya. Kaɗan na gutsuro muku na muku ɗan raskwana, saboda firar tasa tana da yawa. Amma a gani na wannan abin da na faɗi ya cancanta a gane. Wai Benin, menene muka ma Benin, jama'a? Menene muka ma ƙasar Benin? Kayanmu na yaƙi suna can, an tsare mana su, an hana mana su. To sai dai 'yan jarida da suke tare da shi ba su matsa masa ba. Ba su matsa masa ba domin ya gaya musu Pripalo menene ake nufi. Jama'a, kuna bisa kan filin To Kashi. Yanzu kamar yadda aka gaya muku, shugaban ƙasar Benin ne muka gani a kwanakin nan shekaran jiya. Ya fito ta hanyar gidan wata talabijin. Waton inda ya fito aka masa tambaya ya ba. Yanzu kamar yadda aka gaya muku, shugaban ƙasar Benin ne muka gani a kwanakin nan shekaran jiya. Ya fito ta hanyar gidan wata talabijin. Waton inda ya fito aka masa tambaya ya ba da bayani, ya ce al'amarin mulki kuma na tazarce. Waton kun san shekarar da za ta kama daga ita ya ƙare. Ya ce to wani zancen ya wuce ya yi tazarce babu shi, bai taso ba. Ya ce kundin mulkin ƙasar tasa ya rubuta cewar babu wani ɗan adam wanda ya isa ya yi mulki so biyu ya nemi tazarce ya so uku. Yau kai kashe, wane ne ya yi kundin? Ba ɗan adam kin shi ya yi kundin ba. Wai to kaji. Wai saboda in gaya muku cewa Tchiani baiwa ce ta Ubangiji.
Baiwa ce ta Ubangiji, gashi Canin ya tsaye da wani makirci. Yau inda Cani bai huto bai tona sirri cewa, to kaji, Patrice Talon yana so ya yi tazarce ya hau mulki so na uku. Yau ku a ganin ku da ya tsaida ba ya tsaida ba. Kundin mulkin zai canza sa. To yanzu ya ji tsoron canza shi saboda Cani ya huto ya tona sirri. Sani Cani baiwa ce ta Ubangiji. Cani yana nan yana ceton Afirka, haka na gaya muku ranar Subdu da ta wuce. Mutane da dama na ji su bisa social media suna magana, ai Talon ya ce gashi gashi ya sa Watara cikin matsala. Ya ce Watara ma yayi kaza yayi kaza. Waye ne ya tu wane ne ya sa Patrice Talon ya fito ya yi wannan magana ya ce shi wallahi baya neman mulki kuma. Yau inda Cani bai fito ba, Cani ya tona sirri, da ba an yi haka ba. Ba an yi haka ba. To kaji. Jama'a, wani abin idan an yi wannan mutum, ku gafarce ni, shugaban kasa ne, ba na so in ce wannan mutum, astaghfirullah, shugaban kasa ne. Bawan Allah nan shugaban kasan mu, wata baiwa Allah ya basa wadda gata a yau shine ke dan yana canza ababe da dama a Afirka. Ku yanzu wannan ababen da kuke gani Afirka, shugabannin da ke fitowa suna mun ce Faransa ta tai, mun ce yau inda Cani bai fito ba ya fasa kwai, inda Cani bai fito ba ya fasar wannan, ya bada wannan, ya fito wannan sirrin, ababe da dama ba za a yi ba. To kaji. Patrice Talon ya ce ai shi wallahi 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 wannan zancen ma ya ce bai taso ba, ya ce shi fa baya neman mulki ba, dan Allah da Annabi a bashi. Ta fara zafi ne, ta yi zafi yanzu tsakaninsa ne da babansa Alassane Ouattara, saboda Ouattara shine ke so ya wuce ya tazarce ta huɗu ko ta biyar ce, ta huɗu ina shi. Ya ce ba ya yi ba. A lokacin da mu haɗin gwiwar ƙasashen nan guda uku muna nan muna samun nasara kuma muna samun farin jini da ƙasashe ma da dama suna so su raba mu. To kaji. Kun ji abin da ministan harkokin waje na ƙasar Togo ya faɗi a kwanan nan a bisa wata tasha ta talabijin. Aka masa tambaya wai Togo tana iya shiga, za ta koma ƙungiyar IS? Ya ce to ai ba abu ba ne wanda baya yiwa. Ya ce tana yiwuwa mu koma IS. Ya ce saboda wannan mutanen na IS mun ga irin manufarsu, kuna cewa sojoji ne, kuma mun ga inda za su, mun ga kuma inda suke tafiya. To kashi. Ministan harkokin waje na ƙasar Togo ma ya ce idan aka tashi a yau aka yi ce a tambayi 'yan ƙasar Togo a yi walawala. Kun san walawala shine jefa kuri'a cewa e ko a'a, kuna buƙatar mu shiga haɗin gwiwar ƙasashen na IS. Ministan harkokin waje na ƙasar Togo ya ce billahi lazi, bai ce billahi lazi ba, ni dai na faɗi haka. Ya ce idan aka tambaye su yawanci a cikin kashi 100, 75 za su ce mun amince mu koma cikin IS. Ba ni na faɗi ba, ministan harkokin waje na ƙasar Togo kenan. Cani yana nan yana ya wannan hutowar da Cani ya yi, saboda kun san kowace hutowa Cani ya yi wani harshashe ne yake bugowa wanda ke cocen Afirka, ceton Afirka. E, Allah ya kawo shi ne saboda ceton Afirka. Yau na shiga shiri wanda ban ma kai ranar Subdu ba. Amma wai saboda wannan fitowa da Patrice Talon ne ya yi. To, kashi. Jama'a, kuna bisa kan shirin To Kashi. To, za ni rufe shirin a yau a nan Amurka. Bayan da na ida, idan kuna tunan ranar 20 a shekaran jiya waccan, wato sabon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, wato aka aza shi bisa kan ragamar mulki, ya yi rantsuwa, aka yi bikin rantsar da shi, ya kama ragamar mulki. Kun san kowace shekara a daidai wannan lokacin ne ake wannan biki. To abin da ya sa na dawo bisa kan wannan, saboda akwai ababe da suka shafe mu mu Afirkawa, wanda kuma ya cancanta a cikin filin Tokashi in maganta bisa kansa. Musamman jawabinsa, ya yi dogon jawabi wanda na ɗauko ɗan ababe da ababe kaɗan Wanda ni na gani suna amfanin mu, kuma za ni faɗa ma 'yan uwana wanda suke bisa kan filin tokashi. Na farko, ya ce zancen tashi kowace shekara ana kowane yomin ana siyo man fetur daga ƙasashe. Kun san Amurka daga waje ake siyo man fetur. Alhali ƙasar Amurka na da man fetur da yawa a nan ƙasa. Akwai man fetur, akwai matatsan mai a nan da yawa, matatsan mai, matatsun mai da dama. Amma an rufe, ba a hudowa, ana hudowa kaɗan kaɗan. Amma ana so a tsotsaye wanda ke akwai a duniya saboda wannan a yi amfani da sabilin haka ne mazamna a nan Amurka mu muke sayan man fetur, idan muka tafi sayan mai yake mana tsada. A cikin jawabin sai ce daga bakin yau, daga bakin gobe za mu sake, za mu huddo mai. Ya ce Allah ya ba mu arziki a ƙasar mu, Allah ya ba mu mai a ƙasa, don menene ba za mu yi amfani da shi ba? Haka ya faɗi Trump, haka ya faɗi. Eh, ya ce haka za a yi. Kenan mai zai arha a nan ga waɗanda suke nan. Yanzu abin da ya shafe mu mu Afirkawa, musamman 'yan uwa waɗanda suke ƙasar Amurka suna zamne, waɗanda kuma al'amarin rayuwarsu ga ta ga kamar babu wani tashin hankali. Ya ɗauko zancen al'amarin tsare boda. Trump wadda kuka gan shi nan, ba abin da ya sha mishi kai illa boda ta ƙasar Mexico. Daga Mexico ne duk yawancin ƙasashe na Spanish, ta nan suke shigowa. Shi nan ne yake zancen al'amarin baƙi wanda suka zo a ƙasar nan. Ya ce duk wanda ya zo a nan baya da taka, duk wanda ya zo bai shigo a ƙa'ida ba, in sha ma Allahu za a tura ƙe shi ba a aika shi gida. Abin da nake so a nan to kashi. ‘Yan uwa Afirkawa kaf da suke Amurka, Trump baya ɗaukar ɗan Afirka ko guda ya ce zai maida shi gida. Hujjar ita ce cewa kowane ɗan Afirka da ka gani ya zo ƙasar nan, akwai shi an sa, akwai an yi rajista shi, saboda Afirka in ka taso cikin jirgi za ka zo a nan. Ashe ko in ka zo filin jirgi an san ko kai wane ne, akwai fotonka, akwai hannunka ka sa wato fingerprint da komi da komi, kana da lamba. Kenan a yau duk wanda ya zo a nan Amurka, Afirkawa mu duka an san kowa kenan, babu tashin hankali a nan. Trump ba ruwan shi da wannan saboda duk an sani. Abin da ya sha ma Trump kai shine waɗanda suke shigowa ba a san da su ba, wanda ke katar katanga, wanda katanga suke durowa su shigo Amurka. Ya ce su ne za a yi bincike insha Allahu, wanda suka yi kashe-kashe za a kwasa su a maida su gidajensu. Na uku, jama'a, ya ce zai tsaye da duk wani makirci a duniya, yaƙin da ake nan ana yi a duniya, ya ce zai tsaida shi. Ya ce bai ga dalilin mu ba na zuwa ma yi wani yaƙi. Ya ce don menene ba muke sa hancinmu, muke sa bakinmu cikin yaƙi a duniya? Ya ce wannan yaƙin da aka fara inda shi ne ba za a fara shi ba. Ya ce zai tsaida. To kun gani, wai abin da yasa nake komawa bisa wannan, saboda ababe ne mu Afirkawa yakan amfane mu, saboda yaƙin da ake a duniya a yau ya sha mana kai, shi yasa ababe da dama Afirka sun yi tsada. Eh, ababe da dama suka shiga kamar su. Ya ce zai tsaida. To kashi, ai ga babban magana jama'a, ga babban magana. Ai kun san mutumin nan shi ma ina so in ce muku wata baiwa Ubangiji ce. Donald Trump baiwa Ubangiji ce. Wallahi wannan bawan Allah shi ma Allah ne ke tsare da shi. Kun san so nawa aka so a kashe shi kafin wai ya kama ragamar mulkin ƙasa Amurka? A cikin jawabinsa ma ya faɗi, ya ce Allah ne ya tsare shi. Eh, an so a kashe shi, amma da dalili Ubangiji ya tsare shi ba a ɗauki ransa ba saboda matakai da zai ɗauka. A cikin jawabinsa ya ce daga bakin shekaran jiya yana so ya sanar da kowa a nan Amurka cewa wato 'yan adam guda biyu ne, ɗan adam guda biyu ne, mace da namiji. Kun san abin Kun san abin da yake nufi a nan? Ya ce babu wani zancen kaza kaza, mace da namiji su ne Ubangijin Allah ya halitto. Mace da namiji su Allah ya halitto su haifi ɗiya. Wannan magana ce zuwa ga waɗanda suke makirci. Kun san a ƙasar nan an ba da ƙarfi ƙwarai ga wannan abin fasikanci, a ce mace tana iya rayuwa da mace, namiji na iya rayuwa da namiji, ana iya auren juna. Abin har ya kai inda a makarantu tun daga bakin shekara ta 4 a makaranta firamare ake karantar da yara cewa ai kana iya zama ya mace in kana so, ke kuma ɗiya mace ai kina iya zama ɗa namiji in kina so. Billahi lazi. Amma wannan shugaban ƙasar da ya zo ya ce shi bai san da wannan ba, shi ya ce ɗan adam guda biyu ne. Wai abin da ya sa nake gaya muku haka saboda mu Afirkawa mu yi murna da wannan da ya zo, saboda abin da yake yi, ku da kanku kun ga abin da ya faru a ƙasar a jihar California. Gobarar da ta tashi, na ga malamai, na ga mutane da can Amurka ta kama da wuta, ga abin da Amurka ta yi, wuta na Amurka, ai ga abin da Amurka, to ina so wai to kashi. A lokacin da wannan wutar ta tashi, mu mun sami kira daga gida. Malam Kabiru Hausar mu TV, ai na aika maka bidiyo. Aka yi kira na daga Agadas. Magaji na iyali suka kira daga Agadas suka ce, menene wannan al'amari? Hankalinmu ya tashi, ba mu kwana ba. Kuna cikin wuta. Haka aka ce. Wan shekarar da ta tashi, ina ruwan Allah, ana zubo mana kankara a ranar, ana mana nesh kankara. Na ɗauki bidiyo na aika ma iyali na a gida, na ce a'a, ni ba na cikin wannan jiha. Wannan jihar ita ce ake ce ma California. Jiha ce bakin ruwa a cikin Sahara kuma mai zafi. Kuma jiha ce wadda ake fasikanci wanda ba iyaka. A lokacin da ake gobara ana wuta, munan kankara ake zuba mana. Ko da yake mu ma akwai fasikanci ana, akwai su akwai, amma a can kin saboda can ne ake kirkiro wannan ababen. Eh, tsakaninmu da wannan wutar, idan ka ɗauki jirgi ma daga nan inda nake magana, kana iya awa 4 kamun ka kai. Idan ka ce mota, za ka yi kwana 2 da rabi kafin ka kai a can. Trump ya doki mataki. A lokacin da ne kuna tuni, shi tsohon shugaban ƙasa Joe Biden kafin ya sabka, a daren nan ne mutanen da suke amfani da waton TikTok, ni bana da TikTok. A daren nan ne aka rufe TikTok a Amurka, bai da ya rufe shi. Kafin safe Trump ya buɗe shi, ya ce na buɗe TikTok, na ba ku izinin ku yi magana, amma ya yi magana da magabatan TikTok. Ya ce muku na ba ku wa'adi kaza, wa'adi kaza, ga abin da za ku bani. Shi fa ɗan kasuwa ne fa, ɗan kasuwa ne. Ya ce ga abin da za ku bani, yanzu ga riba ku ga riba ta, na ba ku wa'adi, kun yarda? In ba ku yarda ba, wa'adin da na ba ku in ya cika, in ba ku yarda ba, zan liƙe TikTok. Shi fa ɗan kasuwa ne. Ya yi wata magana kuma inda zai ce zai kare duk wani addini. Duk wani addini, ya ce dokar ƙasa za ta ƙare, zai ƙarewa. Ba mai taba wani addinin wani, a'a. Kuma ya ce zai ba da daraja ƙwarai ga ɗan gwagwarmaya wanda ya gwagwarmaya domin ceton hakkin babbaku a nan Amurka, Martin Luther King. Abin da nake so a nan, to kashi, Trump ya sake. Trump kin da muka gani a shekarar jiya ba Trump ba ne na wancan shekaru 4 da suka wuce. Saboda a lokacin da ya zo a shekarun nan 4 da suka wuce sabo ne, yana ɓaɓatu. Amma a yau ina ji yana kewaye da mutane masu ilimi waɗanda suke sa shi hanya da datatta. Saboda na ɗauko wannan magana saboda mu 'yan uwanmu a can Afirka hankali ya kwanta. Ana kiran mu ana ce mana ai kun samu shugaban ƙasa kaka yake. A'a, mu a yau duk shugaban ƙasar Amurka wanda ba zai sa hancinsa ba ya shiga shigun shugula a gabasa kan al'amuran Afirkawa ko duniya, shi ne ake buƙata. Yanzu Akwai wata doka da ya sa hannu bisa kanta. Yawwa. Kun san shi akwai wani abu shi kuma yana wai kun san da mutane da dama a duniya, musamman mu Afirkawa, ga masu kuɗi sai su matarka idan ta yi ciki ta yi wata 6 sai ka sawo ta cikin jirgi ka aiko ta Amurka, ta yi wata 3 a nan Amurka sai ta aihu. Idan ta aihu ta samu ɗa, dokar ƙasar Amurka ta ba shi 'yancin zama ɗan Amurka. Trump a shekaran jiya ya sa hannu bisa kan kuduri na roshe duk wanda ya zo a nan matar shi ta aihu ɗan aka haife shi baya zama ɗan Amurka. To sai dai a nan Amurka akwai kuma wasu dokoki. A jiya akwai babban alkali na wata jiha da ake cema New Jersey. Wannan jihar da ake cema New Jersey, babban alkalin ya haɗa kai da manya-manyan alkalai na jihohi guda 18. Sun sa hannu bisa kan suma doka ta roshe wannan mataki da Trump ya ɗauka. Kun san nan Amurka, juju, babban juju yana da ƙarfi. Shugaban ƙasa sai doki abu, amma manya-manyan alkalai idan suka ɗauki mataki, wannan matakin yana iya roshewa. Idan bai roshe ba, ana iya zuwa wurin babban kotu wanda ake cema Cour Supreme, Supreme Court. Wannan alkalin New Jersey to kashi ya ce bai kamata ba. Ya ce wannan doka ce wadda kundin ƙasar Amurka Constitution ta ba da izini wanda aka haifa a nan ƙasar nan tilas a ba shi zaman ɗan ƙasar Amurka. Yanzu muna jira mu ji ina za a je. To kashi. Jama'a, ƙarshen shirin kenan na filin to kashi a wannan rana. Muhammad Ataka daga nan Amurka. Allah Ubangiji ya sada mu a ranar Subdu a cikin muhimmin shiri na filin Mulura Magane, inda kuke ji na ɗauke da sautoci daban-daban. Wassalam.